Majalisar Dattawan ƙasar nan ta yi kira kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya tsige hafsoshin tsaron ƙasar nan. Hakan ya biyo bayan wani ƙudiri wanda tsohon gwamnan jihar Borno kuma sanata mai wakiltar Borno ta tsakiya a majalisar dattawa, Sanata Kashim Shettima, ya gabatar a zauren majalisar da ke Abuja. Sanata Kashim Shettima dai tare da wasu sanatocin, cikin su har da Sanata Buhari Abdul Fattah da Sanata Ali Ndume, sun yi Allah wadai da matsalar tsaron da ya addabi ƙasar nan, musamman kisan gillar da ƙungiyar Boko Haram suka yi wa wasu manoma sama da 45 a garin Zabarmari. Mambobin majalisar da sun bayyana cewa shugabannin tsaron sun yi da amfanin su. A cewar su, ƙasar za ta kasance cikin hatsari idan aka bar waɗannan mutanen suka ci gaba da maimaita abu guda tare da sa ran samun bambancin sakamako wajen yaƙi da matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan.
Worried that the Nigerian military, in conjunction with other security agencies up till today, have not been able to quell the insurgency affecting the region, despite the slogan by government officials that the insurgents have been technically defeated. Conclude that we cannot as a nation move forward until the lives of every Nigerian is protected and secured. And the primary objective of government is the security and protection of its citizens.
Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da Sanata Ali Ndume dangane da matsayin da majalisar ta doka.
To kullum ina faɗa akan cewa idan ana kashe dukiyan ƙasa ko jama'a akan waɗansu abubuwa ba wanda ya shafi tsaro ba, to kamar ana ɓata lokaci ne. Idan ba tsaro, ba zaman lafiya, ba za a taɓa samun ci gaba ba, ba za a samu kwanciyar hankali ba, ba za a samu a yi komi ma wanda zai taimaki jama'a ba. Saboda haka farkon abu shine gwamnati ta sake mai da hankalinta kamar yadda muke kira, ta bar komi tukuna, ta sa hankali akan maganar tsaro. To mene sa hankali a cikin maganar tsaro? A yanzu a ƙasar nan za mu iya mun ce muna cikin yaki, zamanin yaki. Zamanin yaki, gwamnati ta yi kasafin kuɗi wanda yake gaban majalisa a yanzu tiriliyan 13. Amma kuɗin da aka ware don tsaro bai kai kashi 10 na cikin tiriliyan 13 ɗin ba. To ni a ganina duk abin da za a yi da tiriliyan 12 ɗin nan ɓata lokaci ne. Don yau in ka je ka yi hanya, idan mutane ba sa iya zuwa su bi, ya zama aikin banza. Gashi a nan tsakanin nan da Kaduna, mutane yanzu talakawa ba sa iya bin hanyar nan, an kuma ana kashe makundan kuɗi wai a gyara hanyar. To in an gyara hanyar, idan mutane ba za su ji ba, ina amfaninsa? Ana cewa ana tallafi da mu a je a yi noma. Idan mutane sun je sun yi noma kamar yadda suka yi, an ba su kuɗin noma, an ba su taki, in ba za su iya su koma su je su kwashe abin da suka nome ba, ko kuma yan ta'adda ko kuma yan bindiga suna zuwa gonaki ɗin nan su je su cinna wuta a kan abin da suka nome, to ina amfanin wannan abin da aka yi? Saboda haka muna kiran gwamnati a madadin jama'a mu, kuma abin da suke gaya mana kenan, kuma muna da hakki mu faɗa don mu ne wakilan jama'a, cewa don Allah a bar komi, a samu tsaro a ƙasar nan tukuna. Idan an samu tsaro, komi zai iya biyowa baya. Idan babu tsaro, duk abin da ake wannan ɓata lokaci bai da amfani. Kuma hakkin jama'a shine yadda kundin mulkin ƙasa ya faɗa, tsaro da walwala. Yanzu ma ba ma maganan walwalan talakawa, muna maganan tsaro kawai tukuna. Don a yanzu haka talakawa ma suna cikin matsala, tsadan abinci, tsadan kayan makasarufi ne ko muke cewa a Hausance. To wannan ba shi muke magana ba. Mutane su samu zaman lafiya shine ma babban abu. A wayansu ya kai ga wayansu kauyuka za su bar garinsu da yamma bayan sallar la'asar su je su kwana a wani gari da suke gani akwai tsaro, sannan su dawo da safe.
Wannan matsayin ya zo daidai wata 6 bayan 'yan majalisar suka buƙaci hafsoshin tsaron ƙasar nan da su yi murabus. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, Ga Fili Ga Doki.